Allahi barakatuhu. Allah ya saka ma malam da alheri akan wannan nasiha qayyima. Wannan shi ake ce ma gyara kayanka. Nasiha ce ta cikin gida. Ɗan adam ya ƙoƙarin ya ga ya zama wani abu a wurin Allah. Sannan ko da mutane ba su san kai waye ba, kai ka san kai waye. Balil insanu ala nafsihi basira. Sannan Allah ta'ala ya san zahirin kowa da kuma baɗininsa. Duk matsalolin da muke ci tafiya a kai a yau, wallahi muna iya warware su da izinin Allah, kuma a takaitaccen lokaci. Illa iyaka kawai idan za mu fi ƙarfin abu biyu, matsalolinmu suna warwarewa. Abu na farko shine cewa mu aje son zuciya a gefe. Duk lokacin da muka aje son zuciya, to za ka ga adam ya zama babba a wurin Allah, ba ma wai bayan Allah ba. Domin Allah ta'ala ya ce wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa anil hawa, sai ce fa innal jannata hiya al-ma'wa. Duk wanda ya ji tsoron tsayuwa a gaban Allah, ya hana ran shi abin da take so saboda Allah baya so, Allah ya ce aljanna ce makomarsa. Abu na biyu, yan uwa masu daraja, shine mu yi iya ƙoƙarin mu mu ga cewa mun kauce wa tarko na shedan, wanda mala ya ambaci da dama daga cikin su. Shi shedan kin nan makiyin mu ne, kuma Allah ya ce fattakhizuhu aduwa, kuma ku riƙe shi a matsayin maki. Galiban abubuwan da ke faruwa a yau matsala ce da ni na san laifuffuka na, kai ma ka san naka, sai dai zaman ni ne ba ni da lafiya nike kukan ciwo na ƙi in je asibiti, kai ma baka da lafiya kana kukan ciwo ka ƙi ka je asibiti. Wani ma daga cikinmu ya je an rubuto mishi magani da kuɗin maganin amma ya ƙi saya, yaushe zai warke? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wata rana ya ce masahabai, yushiku an tatada alaikumul umamu kama tatada al'akalatu ala qas'atiha. Lokaci ya kusa da al'ummomi za su yi muku ca kamar yadda masu cin abinci suke yi wa faranti ko akwashin abinci ca, za su ci inda suka ga dama ba tare da ya yi jayayya ba. Ba wata rigima tsakanin mai ci abinci da abinci, ko akwai ta? Babu. To annabi ya ce hakan makiya za su yi wa al'ummar shi. Qalu, sahabbai suna mamaki, amin qillati nahnu yawma idin ya rasulullah, muna yan kaɗan ne a wannan lokacin? Qala, annabi ya ce bal antum kathir, kuna da yawa, walaki asabakumul wahn, kaskanci ya same ku. Menene kaskancin na? Annabi ya ce hubbu duniya wa karahiyatul maut, son duniya da kuma kyamar mutuwa. Ita mutuwa nan ko ka kyamace ta sai ta zo. Son duniya kuma menene? Shine neman duniya ba ta ga hanyar da Allah ya yarda ba. Amma da za ka nemi duniya ta ga hanyar da Allah ta'ala ya yarda, lada za ka samu, kuma duniyar wallahi sai ta zo. Haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk mutumin da man ja'ala al-humuma hamman wahida, wanda ya sanya dukkanin damuwar shi ta koma damuwa ɗaya, duk damuwar shi shine ya za a iya samu yarda Allah. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kanatil akhiratu hamma, duk wanda lahira ita ce damuwar shi, ya za a yi lahira ta yi kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce jama Allahu lahu shamla, Allah ta'ala zai tattara mai al'amuran shi baki ɗaya. Duk abin da ya sa hannu sai kaga Allah ya sa albarka, duk abin da yake nema sai kaga Allah ya bashi, duk abin da yake gudu sai kaga Allah ta'ala ya kare shi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce jama Allahu lahu shamla, Allah ta'ala zai tattara mai al'amuran shi gabaki ɗayansu su gyaru. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ja'ala ginahu fi qalbihi, Allah ya sanya wadata shi ta zamanto a zuciya, domin wadata ta zuci ita ce wadata. Sai kaga kana da ɗan kaɗan, amma Allah ta'ala ya sa kaɗan ƙin ta ishe ka, kuma baka rigima da kowa, baka hasa da kowa, abin da bai zo ba ka san Allah ne bai kawo shi ba. Da ƙarshe Annabi ya ce wa atathu dunya wa hiya ragima, duniya sai ta zo mishi ko da ba ta so. Amma in ka bi ta, ba hana ka nemi duniya ba fa, neman kuɗi, kuɗin halal shi kan shi ibada ne. Hatta da juma'a ita ce sallah. Allah ya ce fa iza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi, sai jami wabtagu min fadlillah, ku nema daga falalar Allah. Kasuwanci ne, noma ne, kiwo ne, rini ne, sassaka ne, duk wata sana'a da za ka yi ta halal, i ƙoƙarin ta zama ta halal, kuma ko da haram ta zo ka kauce mata, sai ka cewa ita kanta ta zama ibada, sannan kuma sai a zauna lafiya. Umar bin Abdulaziz, wanda ake wa kirari da suna Amirul Mu'minin al-Khamis, lokacin da ya zama shugaba na musulmai, ba na garin da yake ba, na duniya ga baki ɗaya, akwai wani babban malami, saboda alakar shi da me yake suna sunnar ma'aiki, Sai da zamanto maganganun shi ana ganin wasu sun yi kama da maganganun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Al-Hasan al-Basri. Ya aika mai wasiƙa, yace: "Iza wasalaka kitabi haza faktub li wasiyatan wa aujis." Idan wannan littafi nawa ya zo wurinka, to rubuta mini wasiya, amma ka taƙaice mini bayani. Sai ce: "Wa alaikum salam wa rahmatullah, amma ba'd, i'si hawak wassalam." Wa alaikum salam wa rahmatullah. Yace bayan haka, i'si hawak, saba wa son zuciyarka. Sai ce wassalam, magana ta ƙare. Ba ya ce uktub li wasiyatan wa aujiz ba? To ijaz in kenan. I'si hawak, saba wa abunda zuciyarka take so, wanda ya saba wa abunda Allah yake so. In ka yi haka, wallahi ba a al'amarin lahira ba, ko a al'amarin duniya sai ka tsira. Yau kai ne kake tare da abokanai, sai aka ce za a je neman kuɗi, amma kuɗin nan za a sha wahala. Sai ka ce kai ba za ka sha wahala ba. Lokacin da suke huta wannan insu neman kuɗin su, kai kuma barci kake. Kaga a lokacin ka so hutu, su kuma sun je sun sha wahala. Ba a shekara sai ya zamanto ƙarshen ta ka zo kana shan wahala kuma a wulakanci. To haka al'amari yake, yanda ka gan shi a duniya haka yake a lahira. Ibn al-Qayyim, Allah ji kanshi, yake cewa an-na'imu la yudraku bin na'im. Ba a samun jin daɗi ta hanyar jin daɗi. Wa man athara, wa man ahabba raha, man athara raha tarakathu raha. Duk mutumin da ya fifita hutu na yanzu, to wallahi babban hutu zai kubce mishi. Wa man taraka raha adraka raha. Duk mutumin da ya ƙyale hutu na yanzu, to zai samu babban hutu, shine na gobe kiyama. Wannan ita ce ka'ida, yan uwa masu daraja. Ba ka so ka yi sallah saboda akwai wahala, to akwai ranar da Allah ta'ala zai tattara bayi ga baki ɗaya, a ce duk masu sallah kowa ya ruku'i, wallahi kai baka isa kai ba. Za a ce a yi ruku'i, sujada za a ce a je, kai ruku'in ma baka yi, ruku'in ma baka isa kai ba. Allah ya ce yawma yukshafu an saqin, sai ce mi, wa yud'auna ila sujudi, sai Allah ya ce fala yastati'un. Za a kira kowa yi saboda baka yi a nan duniya ba, can ma ba za ka yi ba. Da haka in wa masu daraja, abun yana da sauƙi wallahi, za mu iya huta daga kaskanci, domin wallahi duk wanda Allah ya kaskantar da shi, duk abin da zai nema bai isa ya daraja ba. Allah ya ce wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. Amma kuma in Allah ya daga, in yansurkumullahu, sai ce mi, fala galiba lakum. In dai Allah ya taimake ku, ba wanda isa ya ci nasara akan ku. To ya ake samun taimakon Allah? Allah ne ce in tansurullaha yansurkum. In za ku taimaki addinin Allah, me taimakon addinin Allah? Bin Allah a karan kanka, sannan kuma ka taimaki addinin Allah. Sannan wala yansuranna Allahu man yansuru. Allah ya ce tabbat zai taimaki duk wanda ya taimake shi. Amma idan baka yi addini ba fa, to yanzu wahala aka fara ta, yanzu ne aka fara. Wani bawan Allah yake cewa inni tadhakkartu wa dhikra mu'arrikatan majdan talidan bi aidina adanahu أن اتجهت إلى الإسلام في بلد تجده كالطير مخصوص جناحاه استرشد الغرب بالماضي فأرشده ونحن كان لنا ماضي نسيناه. Yace na tsaya na yi tunani, tunanin da ya hana ni barci, na samu damuwa saboda halin da muke cike ce. Idan ka dubi musulunci a ƙasashe gabaki ɗaya, kattayir, kamar tsuntsu ne, amma maksusun janahahu, an cire mushi fuka-fukai, an sige wannan abin da ke da kwai, zai tashi? Ba zai tashi ba. Amma tsuntsu ne ko ba tsuntsu ba ne? Tsuntsu ne, sai dai baya tashi. Haka musulmi idan ba su bi Allah ba, za su zama sunansu ne na musulmai, amma ɗaukakar da Allah ya alƙawalin zai ba musulmai ba zai ba su. Ya aka yi Turawa suka ci nasara alhali mu muna sallah su ba sa yi? Istarshada al-gharbu bil madi fa arshadahu wa nahnu kana lana madin nasinahu. Su kafirai sai suka dubi kakanninsu na da me suka yi, sai suka riƙa, dama duniya ce suka riƙa. Wa nahnu lana madi, muna da namu kakannin, shine sahabbai da tabi'ai da sauran magabata, nasinahu, muka bar tarihin mu. Wallahi in muka bi wancan za mu yi daraja yanda suka yi. Allah ji kan Umar dan Khattab ya kara mai daraja, yace kunna qauman azilla, mu mutane ne a da kaskantattu, bi ma'ana Larabawa a sauran al'ummomi kafin zuwa musulunci ba kowa ba ne. Kunna qauman azilla fa azzana Allah bil Islam, sai Allah ya ɗaukaka mu da musulunci. Wa mata ibtagaina al-izzata bi ghairihi adallana Allah. Duk lokacin da muke neman ɗaukaka ba ta ga hanyar musuluncin nan ba, sai Allah ta'ala ya kaskantar da mu. Wallahi ko kana ganin yanda wasu ke cewa wai in kayi kuɗi kayi daraja, to sai Allah ya hana ka yin kuɗi. Idan kana ganin mulki ne, shi dai shine malikul mulki. In kana ganin menene, ba a zama wani abu a wurin Allah sai an bi Allah. Kuma Allah na iya karewa bawa yaƙi ko faɗa ko damuwa idan ya bi Allah.
Duk matsalar mu gabaki ɗaya, wallahi tsoron Allah ne ya karamci. Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Anan ya kamata mu tsaya, 'yan uwa masu daraja. Akwai tambayoyi guda biyu wanda za mu karanta ma malam ya amsa su. Tambaya ta farko da za a kawo ta wurin daura, sai muka ga ba wurin ta ba ne, muka ce za mu barta. Wannan tana magana ne akan cewa mijinta ya ɗauke ta ya kai ta wurin iyayen shi, kenan cikin famin shi, kuma su dangin shi suna wulaƙanta ta, in ta yi magana kuma ya rinka mata faɗa har da ma zagi. To da ƙarshe sai ta ce a yi wa mazaje nasiha su ji tsoron Allah. To ni da a tunanina, wadda ɗaliban da suke gabanmu, ba na cewa ba za a rasa su ba, domin ba duka ba ne goraye. To amma dai mafi yawanci waɗanda suka taru a nan sun fi zama masu aure sama da waɗanda suka taru a wancan lokaci, kuma ba mamaki sauti zai iya kaiwa wani wuri wanda yake. Haka makallahu.
Larabawa suka ce ahlu Makka adra bi sha'biha, la yufta wa Malikun fil Madina. Don haka tunda malam na nan kuma a nan aka yi tambaya, wannan tambaya ta malam ce. Abinda ɗaya zan ce, Allah ya ba da sa'a.
To jama'a, malam ya turo ta wurina. Magana a nan shine cewa idan ya ɗauki mace ya kai wurin dangin shi, in dai ba ke kaɗai ya baro ba, shi ma yana zuwa, to ba laifi ba ne dan kin zauna tare da wa'annan. Sai dai malamai suna cewa galiban wani lokaci yana da kyau mutum ya zama gidan da yake daban tare da na iyaye, domin wani lokaci akan samu uwa tana kishin ɗanta, saboda ba za ta ga matsalar za ta faru tsakankanin matar da mijin ba, ba wannan take duba ba, a ita tana duba ɗanta yana cikin wani yanayi ne, sai kaga ana samun matsala akan wannan. Amma daga tsohuwa ko tsoho ya tsufa, to ko da nesa suke, jawo su kusa da kai, domin Allah cewa in ma yablughanna indakal kibar ahaduhuma aw kilahu, sai ce mi, fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma. Kenan wannan shine halin da ake ciki. Sannan kuma ke da kike wannan bayani, yana wulaƙanta ki, me kika yi? Saboda wani lokaci ana samun matsala, wata sai ta ce mijina ya mare ni, me hukunci a mari mace? Amma sai bata magana tsokin da ta mishi. Kamata ta ce na ma mijina tsoki ya mare ni, me hukuncin tsoki, me hukuncin wannan? Ina ba ta fahimta. Hakikanin gaskiya aure, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum khairukum li nisaihi wa ana khairukum li ahli. A wata riwaya khairukum khairukum li ahli, mafi alheri a cikin ku wanda ya fi kyautatawa matan shi. Annabi ya ce ni kuma na fi kowa kyautatawa iyalina. Shi yasa wasu zaka ga in yana kyautata za a ce ta mallake shi, in ba mallaka ba ne, akwai abin da ya sa. Annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokaci hatta da aikin gida yana kama ma matan shi. Kuma wasu matan wani lokaci abin da zai baka mamaki, in kana kama musu sai ka ji kai kana yi saboda tana kyautata ma. Ina ji dan uwa Malam Yunus a matsayin na janar a wannan ɓangaren, muna ɗaukan darussa a wurin shi. To mai mace huɗu ba shi ba ne janar? Yawwa. Yana magana akan cewa wani lokaci zaka iya samun mace, zaka rinka kyautata mata, da yake shi ma yana da makarantu mata da sauransu, ana iya samun wa'annan matsalolin ana ɗago mai su. Sai ka kana kyautata mata dan tunanin wancan hadisin, ita kuma tana tunanin cewa a'a, ta riga ta kama kan shi, ko ba haka ba ne? Amma kuma hakan ba zai sa ka daina ba, domin ba kana yi ba ne dan ita, kai dan Allah. Wannan galiban yana faruwa wani lokaci, sai mutum ya ce ina yi mata ba ta yi mini. Kai dai yi mata, wanda ya ce a yi mata shine Allah, yana gani kuma zai biya ka. Wata za ta ce ina yi mishi baya godiya. Ci gaba da yi, mai baki aljanna dan biyayya shine Allah, ba mijin ba ne. Ana bin miji ne dan Allah ya biya, ana kyautata wa mace ne dan Allah ya biya, ba mata take biya ba, ba mijin yake biya ba. Ina ba za mu fahimta. Wannan tambaya ta ƙarshe ya ce su ne suke da gida ko gidaje, shi yake tara kuɗi Nigelec. To abin ne da ban fahimta ba, har na ba Malam Sani a karo na fari, cewa su suke tara kuɗin Nigelec, bi ma'ana kwantar ɗaya gare su, gidaje ne daban-daban, daga ciki har da kwai makaranta. An tara kuɗaɗen, ya je zai biya, sai aka ce wani bawan Allah ya biya. To ya zai da kuɗaɗen nan? Tambayar da yake kenan. Sai mai dama bayan Allah, tunda wani bawan Allah ya biya kuma bayan Allah sun tara, sai mai dama bayan Allah, tunda ya san kowa nawa ya ba da, ko wani kuɗin nan da aka ba da wani ya biya, a tari gaba. In suka ce ka aje facture mai zuwa a biya, to wannan kuma wani abu ne daban. Amma dan wani ya biya, bawan Allah ya biya, wannan baya zama hujja kai kuma ya zama to wannan ya halatta a gare ka. Ina ba za mu fahimta. Domin matsalar da ke da kai, gwara ka cuci mutum ɗaya da ka cuci jama'a. Shi yasa kuskuren da wasu ke yi, sai mutum ya ce a kuɗin gwamnati ne. Ai wallahi gwanda ka cuci mutum ɗaya, ka san kai kai ne, shi shi ne.
Amma in ka cuci jama'a, to za a je kiyama ne ga baki ɗaya kowa ya zo, kuma wallahi hatta da mahaifinka a kiyama baya raga ma. Kaga mahaifiya ne ta fi kowa tausayi ko? To wallahi ita ma ka je kiyama ba za ta rage ma ba. Shi yasa ka dan tasa, ka balaga, kaga ta yi wata ajiya, ka ɗauka ka ɓoye, ba ta sani ba. Aka yi magana ka ce, "Mama, wallahi barayi sun yawa anguwa." Haka ne, kun yawa. Wannan shine gaskiyar magana. Ka kai tsammani in ta yi shiru ta ƙyale an tafi, wallahi baka sha ba. Aka je kiyama za ta ɗauki sallaka. Amma in ita ce ta ɗauki naka, ka sani ko baka sani ba, ta ci halal. In mahaifinka ne ya ɗauki naka, ka sani ko baka sani ba, ya ci halal. Anta wa maluka li abika. Amma a aihe ka, a goye ka, a baka nono, a ciyar da kai, amma komi, kuma kai baka yi komi ba, sai dai kai, ai kai ma ka san baka yi komi ba. Duk wannan abin da suka yi ma, kai baka yi musu alheri ba, sai dai ka ɗauki nasu. Wannan bai halatta ba. Ina fata an fahimta. Don haka wannan bawan Allah ya yi ƙoƙarin maida ma wa'annan tambayoyi, me yake suna, kuɗin su. Tambayoyin da suka zo sauran ba su karantu ba, bi ma'ana rubutun bai kyau ba. Wa'annan guda biyu ne kaɗai muka samu. Kuma kamar yadda aka sanar, gobe Allah kai mu tun daga ƙarfe